Bayyana abin da ya sa ake ba da kwangilar biliyoyi a ƙarshen mulkin APC. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kwanaki kaɗan ya rage wani sabon shugaban ƙasa ya gaji Muhammadu Buhari a karagar mulki. Amma har gobe gwamnatin tarayya tana ci gaba da amincewa da ba da wasu kwangiloli a Najeriya. Ministocin da ke riƙe da ma'aikatar sufuri da wutar lantarki sun faɗi hikimar ci gaba da aikin FEC. Gwamnatin tarayya ta ɗauki lokaci wajen yi wa al'umma bayanin abin da ya sa majalisar zartarwa FEC take amincewa da kwangiloli. Yayin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo ƙarshe, sai aka ji FEC ta yi na'am da wasu kwangilolin biliyoyin kuɗi. Daily Trust ta kawo dalilin haka. Ministan sufuri na tarayya Mu'azu Sambo da takwaransa na ma'aikatar harkar ruwa Suleiman Adamu sun yi wa 'yan jarida ƙarin haske a kan lamarin. Injiniya Mu'azu Sambo yake cewa ba da wani sabon aiki bai nufin gwamnatin su za ta zarce 29 ga watan Mayu kafin ta miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasa. Mai girma ministan ya ce za su ci gaba da aikinsu har zuwa ranar ƙarshe 28 ga Mayun shekara ta 2023. An zaɓi wannan gwamnati domin ta yi aiki ne daga shekarar 2019 zuwa 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Yanzu haka saura wata ɗaya a miƙa mulki, sai mu daina aiki? Dole gwamnati ta yi aiki. Haka zalika an rahoto Suleiman Adamu yana cewa gwamnatin da za ta gaji mai girma Muhammadu Buhari za ta ɗaura ne daga inda ya tsaya. Adamu ya ce akwai matakan da ake bi wajen tafiyar da gwamnati, har yanzu ana amfani ne da kasafin kuɗin shekarar 2022. Abin ya fi ƙarfin aiki rana guda. Akwai takardu da dama da aka kai gaban BPP da ICRC. Dole duk hukumomin da ke aikin su shirya. A dalilin haka a duk lokacin da suka shirya, wannan ne lokacin da za mu miƙa takarda, kamar yadda ministan sufuri ya faɗa. Muna ofis har 28 ga Mayu. Ministan ya ce umarnin da suka samu kenan daga wanda ya naɗa su, Muhammadu Buhari. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.